Gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo ya ce ba zai yi nadamar cewa a mutu ko a yi rai ba a yayin zaɓen gwamnan jihar da za a yi a ranar Asabar 21 ga watan Satumba ba. Yaura TV ta tuna cewa a kwanakin baya ne gwamnan ya yi wannan furuci, wanda hakan ya sa ya sha suka musamman daga 'ya'yan jam'iyyar adawa a kwanakin baya. Obaseki, yayin da yake magana a gidan talabijin na Channels a shirin Politics Today a ranar Alhamis, ya ci gaba da cewa zaɓen jihar na a mutu ko a yi rai ne, domin kuwa mutanen Edo za su lalace idan jam'iyyar APC ta karɓa jihar. A cewarsa, jam'iyyar adawa ta kammala shirye-shiryen yin maguɗin zaɓe a ranar Asabar, inda ta yi gargaɗin cewa al'ummar jihar za su bijire musu. Obaseki ya kuma rashin nuna amincewarsa ga zuwan jami'an 'yan sanda kafin lokacin zaɓen, yana mai zargin su da nuna son kai. Al'amarin a yi ko a mutu, domin idan suka yi za mu mutu, matakin rashin hukuntawa irin sakacin da muke gani a jam'iyyar adawa idan sun karɓe jihar Edo ya ƙare, shi ne ƙarshe. Idan ka ga shaidar abin da suka yi, irin yadda suka yi a zahiri, kamar sun manta cewa kuɗin masu biyan haraji ne ake ba wa 'yan sanda kuɗin haraji, kuɗin 'yan Najeriya masu biyan haraji.
Kamata ya yi su zama ƙwararru da rashin son zuciya, inji gwamnan.